Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Juma'a, 1 ga watan Mayun shekara ta 2026 miladiya. Shekara ta tafi ƙwarai da gaske tunda har an zo watan Mayu a daidai wannan lokaci ko shakka babu. Tabbas ana iya cewar ma'aikata suna murnar ranar aiki, mu ko 'yan jarida ba mu da hutu. 'Yan jarida ba su san ma su menene ba, su kawai aiki suke babu dare babu rana babu hutu ko na minti guda ƙwarai da gaske. To muna taya su murna ma'aikata, ƙwarai ko da gaske muna taya su murna ko shakka babu. Amma a daidai wannan lokaci mu kan aikin mu babu hutu. Dan fa tabbas akwai bayanai da muke ɗauke da su a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Yanzu an samu ƙarin bayani dangane da al'amarin da ya shafi maganar mai horaswa a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United a daidai wannan lokaci. Saboda akwai sunan da ya fito a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, wanda wannan suna tabbas ya zo ne da bayanai daban-daban wanda ana ganin shi ne mutumin da zai taka tare da Michael Carrick a halin yanzu na ganin cewar sun samu wannan aiki na horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ƙwarai ko da gaske, don haka za mu yi duba na tsanaki kan wannan al'amari gabaki ɗayansa a daidai wannan gabar, don al'amari ne gagarumi. Ba ƙaramin al'amari ba ne ko shakka babu. Za mu dubi bayanan tare da baka tabbaci na cewar Kobbie Mainoo ya rattaba hannu akan sabon kwantiragi a cikin sansanin ƙungiyar ta wato Manchester United. Sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal akwai bayanai da muke ɗauke da su, wanda tabbas waɗannan bayanai bayanai ne da ke nuna yanayin gajiya da ke tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, kuma shine abin da yake tasiri wajen hana su taka rawar gani ta hanyar da ya dace a lokaci mai mahimmanci a wannan kakar wasan. Za mu dubi bayanin dalla-dalla tare da alƙalmar ƙididdiga da muke ɗauke da su daga cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal kan abin da ya shafi wannan abu na maganar gajiyar 'yan wasa da suke fama da shi a halin yanzu. Kazalika za mu leƙa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ita ma, don tabbas nan ɗin ma akwai bayanai. Ka sani suna yunƙurin su kawo sabon mai horaswa, ka sani suna ƙoƙarin bunƙasa tawagar, suna ƙoƙarin inganta tawagar ƙungiyar kama daga matakin ma'aikata a cikin sansanin ƙungiyar zuwa abin da ya shafi ɓangaren wato masu horaswa da ma 'yan wasa gabaki ɗaya. Don haka akwai bayanai da muke ɗauke da su dalla-dalla kan wannan al'amari a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Birnin Barcelona ba a rasa nono a riga ai. Nan ma akwai bayanai ƙwarai da gaske dangane da shirye-shiryen ƙungiyar na tunkarar kakan wasa mai zuwa da kuma yadda abubuwa suka inganta a cikin sansanin ƙungiyar a wannan kakan wasan daga kakan wasan da ta gabata. Akwai bayani kan maganar raunin matashin ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta Barcelona Lamine Yamal, wanda yanzu ka sani hankalinsa yana kan gasar cin kofin duniya. Hankalin Barcelona yana kan gasar cin kofin duniya duka a daidai wannan gabar. Za mu warware bayanai dalla-dalla mataki bayan mataki a cikin wannan faifan bidiyo kan waɗannan al'amuru wato abubuwa da na lissafo daban-daban a cikin sansanin jerin ƙungiyoyi daban-daban, tunda abin da muka ƙware a kai kenan a wannan shafi ko shakka babu, ka bayanai sahihai, kawo bayanai ziryan dangane da abin da ya shafi maganar harkar ƙwallon ƙafa ko shakka babu. Ƙwarai ko da gaske. Eh sosai ma kuwa. Amma kafin mu je ko ina, ta ɓangare ɗaya muna alhini, ta ɓangare ɗaya kuma muna murna. Saboda akwai ɗaya daga cikin yayin manya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, ofisa namu, wanda tabbas Allah ya wa rasuwa. Ƙwarai ko da gaske. Idan haka muna mika ta'aziyar mu ta musamman ga ofisa mutanen ƙungiyar ta Manchester United, wanda tabbas ya samu tabbacin rasuwar ɗan uwan nasa a ranar wato Alhamis ɗin da ta gabata a sanyin safiyar Alhamis ɗin ƙwarai da gaske, kamar yadda ya saka a wato shafinsa na WhatsApp ko shakka babu. Muna addu'a wannan ɗan uwa naka ofisa Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta, shine fatan mu a daidai wannan lokaci ko shakka babu. Ƙwarai ko da gaske mu ma idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani, shine addu'ar mu a halin yanzu. Yasa nake muka muna alhini a ɓangare guda na rashi da aka yi wa manya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Kazalika a sansanin Real Madrid kuma akwai Umar Mu'az na ƙungiyar ta Real Madrid, wanda shi kuma ya samu ƙaruwa ne da ƴa mace. Tabbas a yammacin Alhamis ko in ce a daren Alhamis wato wayewar safiyar Juma'an nan tabbas ya samu ƙaruwa na ƴa mace da tabbas aka samu a cikin sansanin gidansa. Eh wannan sansanin gidansa ne. Umar Mu'az na Real Madrid. Nace to sai a saka mata Abeluwa kawai. Tunda Abeluwa shine babban abokin sa. Billahi lazi. To muna da wannan yarinya Allah ya raya ta Umar Mu'az.
Allah ya ɗayyaba ta ƙwarai da gaske, Allah kuma ya ɗora ta akan turba na addinin musulunci, shine fatan mu a daidai wannan gabar. Umar Mu'azu na ƙungiyar ta Manchester United. Alhini ɓangare guda, murna a gefe guda. Rayuwar duniyar ma gaba ɗaya haka take, wani gida ana murna, wani gida ana alhini, wani gida haka dai abubuwan suke tafiya. Sai dai kawai Allah ya sada mu da alherin da yake cikin rayuwar gabaki ɗaya a halin yanzu, shine fatan mu gabaki ɗaya. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu dangana cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United a daidai wannan gabar. Ƙwarai kuwa, dan nan ne bayanan mu suka fi yawa, kuma ka san an kammala wasannin gasar zakaru na wannan makon, don haka suna iya shigowa a farko farko, sai a ƙyale su zo su ma su ɗanɗana su ji yadda ake ji. Ƙwarai ku da gaske. To Mason Mount, ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ta Manchester United, ya bayyana cewar tabbas yana son irin salon da Michael Carrick ya kawo sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da yadda yake tafiyar da wasanni a cikin sansanin ƙungiyar. Yace yanayin yadda yake aiki da 'yan wasan ƙungiyar ta Man U yana burge shi, a cewar Mason Mount. Yace to shikenan, ina ga shine kusan mutum na huɗu da za a ce ya fito ya ba wa Carrick, kusan ya gwada suna so ya zauna a cikin sansanin ƙungiyar. Fernandes ma ya wannan bayani, Fernandes ma ya yaba masa 100%. Kobbie Mainoo shi ma ya yi wannan bayani, in ba kuskure nake ba Harry Maguire akwai matakin da aka zo shi ma waɗannan suruce-surucen tare da ɗan wasa Amad Diallo duka na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ɗin, ko shakka babu. Amma in ka ce za ka saurari 'yan wasan da suka sallami masu horaswa guda nawa, kai ne a ruwa. Wallahi na gaya maka, kai ne a ruwa. Wanda ka tsaya ka duba wanda ba sa son shi zaka kawo, wanda zai zo ya gwada musu cewar ba wai wasan banza aka zo yi nan ba, aiki aka zo aiki tuƙuru kuma za a yi domin ganin cewar an tsira da sakamako an kuma samu biyan buƙata. To a daidai lokacin da Mount ya kammala yaba Michael Carrick mai horas da 'yan wasan Manchester United a halin yanzu, sai ga rahoton da ya fito daga majiyoyi masu tushe daban-daban da suka tabbatar da cewar Andoni Iraola na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AFC Bournemouth da ke shirin barin ƙungiyar a ƙarshen kakar wasa ta bana shine mutumin da ake ganin zai taka tare da Michael Carrick 100% wajen ganin cewar ɗaya daga cikinsu ya samu wannan aiki na horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United. An bayyana cewar akwai wani ƙarin imani da ake samu a cikin sansanin Manchester United ɗin na cewar idan har Carrick ya samu tabbaci na cewar Man U ta dangana gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, to kusan ana iya cewar aikin za a ɗauka a danƙa masa ne. Man U ta ce ba haka zancen yake ba. A cewar wannan rahoton da ya fito daga majiya mai tushen, an ce wannan zancen ba haka yake ba. Man U tana nan tana bibiyan al'amura, ba abu ne da za ta yi wasa da shi ba maganar mai horaswa, dan ba ta so ta ƙara tafka wani kuskure ko wani kasada a halin yanzu. Don haka kowa sai ya bi irin tsare-tsaren da suka zo da shi su tantance shi kafin su ba shi aikin horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United. Shi yasa Andoni Iraola yanzu haka ya shigo cikin wannan lissafin, kuma suna tsoro kar su maimaita irin abin da ya faru da Ole Gunnar Solskjaer, tsohon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United, shi ma da ya zo yi aikin wucin gadi, lissafi ta kai musu aka ba shi aikin, ƙarshe sai dai aka zo aka sallame shi. To Man U ta ji daɗin irin aikin da Andoni Iraola ya yi a cikin sansanin ƙungiyar ta AFC Bournemouth, shi yasa take ganin cewar tabbas shine mutumin da ya kamata ya taka tare da Michael Carrick domin ganin cewar ya karɓi aikin horas da Man U na dindindin a farkon kakan wasa mai zuwa. Ka san me? In dai har irin waɗannan masu horaswa ne Man U za ta shigo da su cikin lissafi, wallahi in dai tantancewar gaskiya za a yi, Carrick ba shi da wata dama a gaban waɗannan mutanen. Me yasa nake maka haka? Shi fa korarre ne a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AFC Bournemouth. Me sunan su? Middlesbrough kai, afuwan. Ƙwarai ku da gaske. Korarre ne shi a Middlesbrough. Ka sani, na sani. To ni da kai muka sani ma sai su ba za su sani ba can, tsakani da Allah ne. Sauran masu horaswan dukansu, in ka ɗauki Julian Nagelsmann, na yi bayani a kansa daga sama har ƙasa, ya sha gaban Carrick. Ya yi aiki a manya-manyan ƙungiyoyi fiye da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Middlesbrough kuma ya taka rawar gani. Hasali ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta menene sunan su RB Leipzig ya ɗauka ya kai su wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin zakaru shi kaɗansa. Yanzu haka shine mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Jamus. Daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Hoffenheim suna ƙoƙarin dangana gasa mai daraja ta biyu, zai dawo da su suka dangana gasar cin kofin zakaru, ya bar wannan aikin ya koma RB Leipzig, ya ɗauke su ya kai su gasar cin kofin zakaru wasan kusa da na ƙarshe, ya dangana Bayern Munich, ya lashe gasar cin kofin Bundesliga. Daga nan yanzu haka yana aikin horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Jamus. To kaji ko ba komai yana da bayanai dalla-dalla da ba sai ka yi dogon bincike ba za ka san da su, wanda hakan ya nuna maka irin ƙwarewa da yake da shi na aikin horas da ƙungiyoyi daban-daban. Ya aiki da manyan 'yan wasa, ya aiki da yara 'yan wasa, ya aiki da 'yan tsaka-tsakiya duka 'yan wasa, ya san halayen yanayin da abubuwan suke kasancewa, kuma yana da ƙwarewar horas da 'yan wasa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila.
Shi mun riga mun yi bayanin sa dama tuntuni. To yanzu Andoni Iraola da ya shigo cikin lissafin shi nake so mu duba a daidai wannan gabar. Sai kuma mu karkare bayanin mu a Middlesbrough, ƙungiyar da Michael Carrick kaɗai ya horas kafin karɓan haƙƙin horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Iraola ya ɗauki ƙaramar ƙungiya CD Mirandes a gasa mai daraja ta biyu ta ƙasar Sifaniya. Ya yi dogon tafiya da su a gasar cin kofin Copa del Rey har sai da suka kai wasan kusa da na ƙarshe a wannan gasa. Suka dinga taka wuyan manyan ƙungiyoyi har suka kai wannan wurin. Daga nan ya bar ƙungiyar. Ya dangana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rayo Vallecano. Ya ɗauko su daga gasa mai daraja ta biyu ta ƙasar Sifaniya ya dawo da su gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya. A nan kuma Carrick ya je Middlesbrough an kore shi. Ƙwarai ku da gaske korarre ne shi, maganar gaskiya. Korarre ne shi, kuma bayanin shine ƙungiyar ta Manchester United a daidai wannan lokaci tabbas tana buƙatar ƙwararren mai horaswa wanda yake da gogewar gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To mu yi maganar gogewar mai horaswa Andoni Iraola a gasar ajin Premier, saboda bayanin da kullum suke nanatawa kenan a halin yanzu. Yanzu haka Iraola yana kan hanyarsa ta kai AFC Bournemouth gasar cin kofin Conference ko gasar Europa karo na farko a tarihin ƙungiyar. Sun murza wasanni ɗaya-ɗaya har guda 11 ba a doke ƙungiyar ba a daidai wannan lokaci. Kuma idan ka zauna ka kalli AFC Bournemouth, ka san ƙungiya ce da ake horas da 'yan wasanta. Billahi lazi, ƙungiya ne da mai horaswa yake da fasalin abin da yake so yi. Ƙungiya ne da mai horaswa yake da ainihin abin da yake son cimma tare da waɗannan 'yan wasan. Yana da salon wasansa, yana da dabaran wasansa, yana da lissafinsa lokacin da ake buga wasanni gabaki ɗaya. Ƙwarai ku da gaske, kuma kakan da ta gabata zuwa wannan kakan, idan baka manta ba, ya bi ta kan manya-manyan ƙungiyoyi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. A wannan kakan ya duke Arsenal, kakan da ta gabata ya duke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, ya duke Pep Guardiola a kakan da ta gabata ƙwarai da gaske a gasar ajin Premier. Hatta Ruben Amorim nawa ya karɓi rabonsa a hannun Andoni Iraola da ci 3-0 a filin wasa na Old Trafford. Ƙwarai ku da gaske. A gaban mu aka yi wannan, ba za mu manta ba, lokacin ai mu ne muka tashi muke ta kare Amorim ne. Ƙwarai kuwa, to duk waɗannan ababen sun faru akan idonmu. Mai horaswa ne wanda maganar gogewa na gasar ajin Premier ya same ta isasshe, kuma ka san abin da zai burge ka shine ko yana ƙoƙarin inganta matasan 'yan wasa su samu ci gaban da ake buƙata, su taka rawa a matakin da ake so su taka. Me yasa na gaya maka haka? Mun kalli yadda ya inganta jerin 'yan wasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AFC Bournemouth irin su Anthony Semenyo, wanda yanzu haka yana sansanin Man City, irin su ɗan wasa Dean Huijsen da yake Real Madrid a halin yanzu, irin su Zabarnyi da yake ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a daidai wannan gabar. In baka manta ba, har da menene sunan shi wannan yaron da je Liverpool, kusan an sallami Liverpool ne ma an jika mata aiki a wannan wurin, Milos Kerkez. Shi ma rawar da ya taka wa Bournemouth ƙarƙashin jagorancin wannan mai horaswa shine abin da ya sa Liverpool ta saye shi akan kuɗi fam miliyan 45. Ƙwarai ku da gaske. To 'yan wasan da na lissafa maka duka sun tafi, amma kaga ƙungiyar har yanzu ƙungiyar tana nan, suna nan suna kutsawa, saboda me? Ya riga ya gina ƙungiyar akan wata turba na cewar ga abin da yake so yi. Duk da ya sani a wani mataki nagartar 'yan wasan ba zai kai shi inda yake so ya kai ba. Ƙwarai kuwa, amma duk da haka ake turawa, sai a lallaɓa a ɗan yi maleji a je nan a dawo. To ina ga idan ya samu 'yan wasa masu nagarta. Mun ga masu horaswa irin su Vincent Kompany a ƙananan ƙungiyoyi lissafin bata kai musu ba da suka dangana manyan ƙungiyoyi. Yanzu mun ga bala'in da Kompany yake a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ko shakka babu a daidai wannan lokaci. To wataƙila Iraola yana iya kasancewa ɗaya daga cikin su ko shakka babu. Saboda me? Ɗan ƙasar Sifaniya ne, kuma ka sani ɗan ƙasar Sifaniya ba za ka taɓa ganin 'yan kame-kame ba. Wallahi ƙwallo suke buga zunzurutunta. Shi yasa suke burge ni. Ƙwarai kuwa, yanzu ka dubi gasar cin kofin zakarun masu horaswan da suka rage duk suna da alaƙa da ƙasar Sifaniya da ma Barcelona musamman. Arteta ya yi Barcelona, Kompany yaron Pep ne, Pep a ɗan Barcelona ne, ƙwarai ku da gaske. Sai wane ne kuma? Enrique shi ma duk. To ainihin ilimin ƙwallon tana wurin. Gasar ajin Premier ba a san su da amfani da wani ilimi ba, dama su ‘yan kame-kame ne tuntuni, maganin gaskiya. Ƙwarai ku da gaske. To Iraola duk wani lissafi na ga maka, shi yasa nake maka in dai wai har za a zauna a ɗauki waɗannan masu horaswan ɗaya bayan ɗaya da ake lissafi da su a cikin sansanin Man U na cewar za su taka tare da Carrick, babu wanda Carrick zai sha gabansa a cikin su. Na maka bayani kan Julian Nagelsmann, yanzu ka ji bayani dalla-dalla kan Andoni Iraola, yadda ya gina wato ainihin inda yake a halin yanzu a matakin aikin horas da ƙungiyoyi ko shakka babu a nahiyar Turai. To haka lissafin yake, haka lissafin yake, sai dai idan Man U sun rufe idon su. Ƙwarai kuwa, sai dai sun rufe idon sun ce su lallai sai Carrick ɗin ne, to shikenan. Amma wai in maganar masu horaswa ne masu nagarta fiye da Carrick ɗin, za ka samu cikin kwanciyar hankali.
Na san zaka ce to ai baka ce komai dangane da ƙwarewarsa a gasar cin kofin zakaru ba. Wannan akwai wani ogan mu da ya taɓa min wani bayani. Ya ce min mai horaswa da 'yan wasa suna iya kasancewa a mataki guda, musamman idan 'yan wasan ƙungiyar yara ne, ba su da wani shekaru da yawa. A hankali suna iya gina kansu su samu ƙwarewar da ake buƙata a gasar cin kofin zakaru. Za su gini tare ne amma. Ya ce min idan Man U suka ba Carrick aiki a wannan lokacin, yana iya kasancewa abin da ya dace, saboda za su gini tare da shi, shi ma zai samu ƙwarewar da ake buƙata na gasar cin kofin zakaru a daidai lokacin da suke samu. Abin da ya faɗa kenan, yace suka kalli Mbeumo, ka kalli ɗan wasa Matheus Cunha, ya ce duk ba su taɓa buga gasar cin kofin zakaru ba, amma a Man U za su gini tare da Carrick in har ya samu wannan aikin. To me yasa shi Andoni Iraola ba za su gini tare da shi ba? Magana ce ta salon wasa da kuma dabaran wasa, sai ƙwarewan ya zo daga baya a hankali a hankali ko shakka babu. Na riga na warware ma bayani kan aikin horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Godiya ya kamata mun ƙwarai ku da gaske. Godiya ya kamata mun. Manchester United ɗin dai tuni ta tabbatar da cewar ɗan wasan ta na tsakiya Kobbie Mainoo ya rantaba kan kontragin shekaru 5 a cikin sansanin ƙungiyar. A gana ta turanci nace ba damuwan ba kenan. Ya riga rantaba hannu, shikenan magana ya riga da ya ƙare. Manchester United ɗin a tsakiyar fili an tabbatar da cewar tana nan tana ci gaba da bibiyar lamura kan ɗan wasa Sandro Tonali na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United. Suna so su fahimci ainihin menene kuɗin da ake buƙata, yaya tsadar ɗan wasa Sandro Tonali yake kafin su yunkura. In ka sani Elliot Anderson Man City sun riƙe wuta, Aurelien Tchouameni ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid zai yi wuya su sake shi. Ka gane lissafin Bruno Guimaraes Man U ba za su iya sayan sa ba saboda sun ce shekarun sa yayi yawa. Tonali shine daidai su. Yasa gwamma su dage, kuma in kai la'akari da cewar Casemiro shine mutumin da suke shirin mai gurbin sa, ya kamata su dage su kawo Sandro Tonali cikin sansanin wannan ƙungiya. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Yanzu mu raba kafa. Tunda muna birnin Manchester, mu leƙa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal kafin mu je ƙasar Sifaniya ma mu kammala faifan bidiyon gabaki ɗaya. Tunda kaga manya mun gama da su. Ba wani bayani da mu samu ba, dama damuwarsu mai horaswa ne yanzu. Kuma gashi suna shirin kawowa, ko in ce sun fara ƙoƙarin kawo mai horaswa. Don kuka ba kare aikin kuna ruwa. Ni zan ci gaba da faɗa muku wannan zancen. Ƙwarai ku da gaske. Yanzu mu dangana sansanin Arsenal inda aka gaji, don gaskiya an gaji. A wallahi an gaji. Mu je mu ji bayanan da muke ɗauke da su a cikin wannan ɓangaren ko shakka babu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a daidai wannan lokaci akwai wani bayani da na karanta wanda ya ja hankali na dangane da ƙungiyar a daidai wannan gabar. Kullum muna ƙorafi da sun koma matakin gwagwarmaya, taka rawar ganin ya gagara. Ina ga a wasannin su bakwai ma da suka gabata ƙwallo ɗaya ɗaya kawai suke zira a cikin waɗannan wasannin gaba ɗaya. Su dai za su ci ɗaya. In ka doke su damuwanka, in kai kunnen doki da su damuwanka, amma su dai ƙwallo ɗayan nan kan za su zira ta kuma ba za su taɓa zira fiye da ɗayan nan ba. Hankalinsu a kwance haka lissafin ke tun daga wasan ƙarshe da suka murza da Man City. City ta musu 2-0 shikenan. Tun daga nan kawai aka koma tangal-tangal ina ga maka. To bayanin a halin yanzu shine mai horaswa Andoni Iraola na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AFC Bournemouth akwai bayanin da ya wanda ya zo iri ɗaya da abin da mai horas da 'yan wasan Atletico Madrid wato Diego Simeone ya faɗa. Pep Guardiola bai yi irin wannan bayanin ba, amma ya yi amfani da wannan lissafin a wasan da suka taka musamman a gasar cin kofin Carabao wasan ƙarshe. Ka san me? Wala Pep ne tsinannen da ya sa da aka gano Arsenal. Idan ba haka ba zama me zan ce maka ne ba. Haba malam. Pep shine mutumin da ya gano lissafin gabaki ɗaya. Wallahi na ga maka. Shi ya gano lissafin gabaki ɗaya. Saboda a wannan wasan in ka lura 45 na farko sai ya ƙyale su suka yi ƙwallon. 45 na biyu a nan ne Man City suka yi hawan ƙawara wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, suka musu rubdugu tare da niƙan laushi da suka musu suka doke su a cikin wannan wasan. Bayanin kenan fa halin yanzu. To mai horar da 'yan wasan Atletico Madrid Diego Simeone da shi da Andoni Iraola sun faɗa cewa suka yi a mintuna 45 na biyu Arsenal gajiya suke yi. In suka gaji shikenan sai ka nutsa su kawai, ka rubta musu kawai, ka musu dukan da kake buƙata, ka samu nasarar duke su a cikin wasannin da kake tunkarar su. Suka ce ba sa iya komai. Kuma in ka lura Atletico Madrid daga aka dawo daga hutun rabin lokaci suka canja giya. Lissafin kenan, suka fito gaba ɗayansu daga tsakiyar fili sai ɓangaren Arsenal a wurin kawai suka fi mai da hankali wajen ganin cewa sun yi ƙoƙarin zira ƙwallo a ragar ƙungiyar ta Arsenal. Saboda sun sani Arsenal sun gaji, gajiya suke irin wannan mintuna. To menene dalilin da yake kawo gajiyan wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ita kaɗai? Saboda a wannan gasa na cin kofin zakaru yanzu haka su ne ƙungiyar da ake ganin akwai gajiya tattare da su. Arsenal ta buga wasanni 57 a wannan kakar wasan. Atletico Madrid ita ce a mataki na biyu da wasanni 55. Amma su me yasa ba su nuna gajiya ba?
Kuma ba a yi bayanin cewar gajiya suke ba? Shine tambayar da zaka tambayi kanka a halin yanzu. Ƙwarai ku da gaske. To mu tsaya mu dubi bayanin dalla-dalla a daidai wannan lokaci kan wannan al'amari. Atletico Madrid, idan ka lura a gasar cin kofin La Liga, tabbas ba za ka haɗa ta da gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ba, amma sun ma daina amfani da manyan 'yan wasan su, hutu kawai 'yan wasan suke yi, sun fi mai da hankali akan gasar zakaru da gasar Copa del Rey. Yanzu an kammala Copa del Rey, gasar cin kofin zakaru shine damuwarsu. Kafin wasa da suka tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Club a ƙarshen makon da ya gabata, tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid wasannin duka rashin nasara ta guda huɗu. A wannan ne ta taka birki wannan rashin nasarar, ta samu nasarar doki Athletic Club ko shakka babu. Ƙwarai kuwa, kaga dole 'yan wasan ta su kasance a mataki mai kyau. Haka zalika Bayern Munich, kasan Bundesliga taka haye ne, wasa ne cikin sauƙi ake buƙata. PSG kuma dama a hankali a hankali 'yan wasan suna ta jinya, sai yanzu ne suka fara samun cikakken lafiya kuma suke taka cikakken rawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato PSG a daidai wannan gabar. Arteta mun yi ta zuga shi, ya yi cefane kasuwar da ta gabata, an so 'yan ƙwallo, an samu tawaga mai zurfi kuma mai nagarta. Ƙwarai kuwa, to amma tambayar a halin yanzu shine, shin ya yi amfani da wannan zurfin tawaga mai nagarta? Dan da na duba jadawalin 'yan wasan da suka fi taka mintuna a wannan kakar wasan a gasar cin kofin League na cikin gida gaba ɗaya a nahiyar Turai, manyan gasanni guda biyar, Arsenal tana da 'yan ƙwallo mutum shida a cikin mutum bakwai da suka fi taka mintuna a wannan kakan wasa. David Raya, Declan Rice, Martin Zubimendi, ɗan wasa William Saliba, Gabriel Magalhaes, mutum biyar kenan. Ina ga na bakwan su a cikin wannan jadawalin, don Warren Zaire Emery shine na shida a cikin jadawalin. Na bakwan su ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal Jurrien Timber ne, shi ma saboda raunin da ya samu ne. Shi yasa bai sha gaban Zaire Emery a cikin wannan jadawalin ba. Ƙwarai ku da gaske, kuma mutum uku daga cikin su, Raya, Rice da shi da Zubimendi, sun buga sama da mintuna 4,000 yanzu haka a wannan kakar wasan. Sama da mintuna 4,000. Ƙwarai kuwa, nace to ina amfanin cefanen da Mikel Arteta ya kasuwan da ta gabata? Maganar gaskiya shine, ka gane, wai da aka tambaye shi me yasa dan wasa, menene sunan shi, wannan gayan mana, Christian Nørgaard baya buga wasa, yake saboda ƴan wasan da suke buga irin gurbin sa wai suna taka rawa. Nace ai ba yanzu ba ne rikicin, rikicin tun tun tuntuni ne. A nan ne ya kamata ya dinga lissafa mintuna, yana sauƙaƙa wa ƴan wasa masu muhimmanci, kada ya zama na cewa sun ƙonewar da za a zo wannan mintin suna buƙatar hutu kuma suna gwada cewar a gajiye suke gabaki ɗaya. Ƙwarai ku da gaske, Nørgaard fa ƙwararren ɗan wasa ne a gasar ajin Premier. Kaftin ɗin wata ƙungiya ne a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ka siyo shi. To me ba zai iya buga maka ba? Maganar gaskiya, me ba zai iya buga maka ba? To ka je ka ci bano ɗan wasa Jurrien Timber yana buga maka wasa, ka sani mutumin nan kakan da ta gabata akwai raunin da yake ɗauke da shi. Kakan wasa biyu da suka wuce ya samu mummunan rauni a gwiwarsa, sai ka lallaɓa mintunan sa tun da Benjamin White ya dawo. Aƙalla za a samu wannan kwanciyar hankali na cewar duka suna buga wasa. Amma ina, Arteta ba ruwansa, in ɗaya yana nan ya buga, in Timber yana nan shi zai buga kullum, ko Benjamin White yana da lafiya ba zai buga ba. Ƙwarai haka yake musu, haka yake musu. Christian Mosquera ma in ka ga buga to matsala aka samu a ɓangaren tsaron baya ta tsakiyar nan. Haka zalika Noni Madueke da shi da Bukayo Saka, ba maganar sauya su ake saboda wannan huta ba, sai dai idan Saka baya nan kawai Madueke ya buga shi kenan. Haka lissafin take kullum, haka take kullum, ina ga maka. To ba amfanin nagartar da ya samu abincin haka nake na yi. Artetan sannan dai ka gaskiya sai a hankali, wallahi sai a hankali. Bai yi amfani da nagartar tawagar ba ne gabaki ɗaya ta hanyar da ya dace. Shi yasa yanzu gaba ɗaya a gajiye suke. Kuma ina ji musu tsoro karawansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham, saboda idan ka kuskura ka kwafsa yanzu, ka kwafsa da rayuwanka. Ƙwarai kuwa, ka kwafsa da rayuwanka ko shakka babu, saboda fa kofin da yake jiran ka a bakin layi ana iya cewar Otilo idan go in ji mutanen mu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal yanzu babban ƙarfin ta kawai shine ɓangaren tare gida, tunda ka sani a wasannin ta 13 da ta murza a gasar ajin wato zakaru ta nahiyar Turai, wasa 13 ƙwallo shida kacal aka zira mata. Bayan kuma an zira mata 14, PSG an zira mata 17, Atletico Madrid ƙwallo 24 a ragansu. Na ce la ilaha illallah. To ban ni taɓa ganin wata ƙungiya ta lashe gasar cin kofin zakaru ba tare da taka rawa wajen tare gida ba ko shakka ba, amma akwai tawagar Hansi Flick da Bayern Munich shekara ta 2020. Ƙwarai ku da gaske. Kai mu dangana ƙasar Sipaniya, Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, mu ji rikita-rikitan da yake wannan wurin ma. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci, bayanai daga bakin Fabrizio Romano sun tabbatar da cewa Real Madrid ɗin da Jorge Mendes Ana sa ran cewar nan ba da jimawa ba za su ci gaba da tattaunawa dangane da mai horaswa Jose Mourinho da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica. An bayyana cewar dai babu wata matsala kan maganar kwantiragi da za a sanya hannu a kai, shekarun da za a bayar, maganar albashi kamar yadda muka faɗa tun farko, babu wata damuwa ko shakka babu. Jose Mourinho yana dakon wannan wato yarjejeniya ta kammala ya kuma koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tunda abin da yake so kenan. Abin da ya rage kawai a halin yanzu shine shugaba Florentino Perez ya ce an sahale wannan yarjejeniya ta kammala. Yarjejeniya za ta kammala ba tare da ɓata lokaci ba, kuma Real Madrid za ta tabbatar da cewa Jose Mourinho shine sabon mai horar da ita. Amma baka san a ina rikicin yake ba. Eh, rikicin yanzu ya koma ɓangaren Vinicius Junior, Senior ba haba malam. Ka san ni na daɗe ina jira dama in ji an ce ga abin da Vini zai faɗa kan wannan al'amarin. Yanzu shi Vini baya son Jose Mourinho ya dawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Saboda me? Lokacin da aka samu tashin hankali tsakanin Vini da shi da Prestianni, Jose Mourinho ya tashi ya tsaya ya gwada mutane cewar Vinicius Junior bai yi daidai ba, akwai laifinsa akan wannan al'amari gabaki ɗaya. Vini bai ji daɗin kalaman Jose Mourinho ba ko na minti guda kan wannan ba'asin duka. Bai ji daɗi ba. Shi yasa yanzu yake gwada Perez, ka gane maganar Mourinho nan mu ajiye ta a gefe. Abin da yake gwada masa kenan, maganar Mourinho nan a ajiye ta a gefe kawai. Shi kuma Perez yanzu abin da yasa ya tashi ya tsaya shine gwada wa kowa yake cewa ya bar kowa ya abin da ya ga dama a lokacin da yake so. Masu son a sallami mai horaswa sun faɗa an sallame shi, masu son a kawo mai horaswa wane sun faɗa an kawo shi. Don haka yanzu shi ma lokacinsa ne. Duk hukuncin da yake so yanke haka zai yanke ta, kuma babu wanda ya isa ya sa shi ya canja wannan hukuncin gabaki ɗaya. Yasa shi ma tashi ya tsaya yanzu yake ganin cewa duk wani abu da zai faru shine mutumin da zai ja ragamar wannan al'amari gabaki ɗaya cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. To ba a nan rikicin yake ba ma gaba ɗaya. Ɗakin canja kaya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin an bayyana cewa gaba ɗayansu ba sa ma san mai horaswa Jose Mourinho ya dawo, saboda suna ganin shi fa mai horaswa ne irin wanda za a dinga samun matsaloli da shi da 'yan wasa a cikin ɗakin canja kaya na ƙungiyar ta Real Madrid. Kuma suna ganin yanayin yadda Jose Mourinho yake aiki yana buƙatar ɗan ƙwallo su yi ababe da dama, saɓanin yadda shi ma mai horaswa Jurgen Klopp yake buƙata kamar yadda bayanai suka tabbatar. Don haka su sun fi son Jurgen Klopp ya dawo ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ya karɓi aikin horas da 'yan wasan ƙungiyar. Ka san me? Ni ban yarda da maganar 'yan wasa na maganar aikin nan ba. Dan a zuciya na ma da nake karanta wannan bayani cewa ne a ba su ma san waye Jurgen Klopp ɗin ba kenan, haka ne. Ba su san shi ba. Saboda mu akan idonmu mun ga yadda 'yan wasansa suka yi aiki tuƙuru a cikin sassanin Liverpool. Alhajin Allah. Gaggen pressing yake ba. Shi sunan pressing ɗinsa ma irin nasa ne 'yan ƙasar Jamus irin ta suke. Za su ce maka gaggen press shine sunan abin da suke. Wannan pressing baka da kuzari za ka yi shi ne ka tara abokan kara a gida da zafi zafi na gaya maka. Yasa sai da baƙaƙe. Sai da 'yan Afirka, wallahi na gaya ma sai da 'yan Afirka. Lokacin ba su Mane da Salah siyo ba, ɗan bala'i da su Firmino, aiki kawai ake tsakiyar fili malam ma'aikata ya tara. Su menene sunan shi wannan Jordan Henderson da har yau yana ƙwallo tsabaragen ma'aikaci ne shi. Su ne suke masa aiki. Trent Alexander-Arnold mutumin da yake sarrafa ƙwallaye wa 'yan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin a wannan lokacin. Ni damuwa na duk ba wannan ba ne. In dai bayan ana maganan yanzu shekara ta 2026 muke, mai horaswa kake son ɗauka, aje zancen Jose Mourinho a gefe ɗaya. Ka aje zancensa a gefe ɗaya. Ka dubi Jurgen Klopp ɗin kawai kuma kwanciyar hankali. Maganan gaskiya. Ka manta da maganan Jose Mourinho duka, ka zauna ka lissafa yadda lissafin ka zai fito, ka ɗauki mai horaswa Jurgen Klopp. Amma kuma rikicin a halin yanzu shine Real Madrid ɗin an bayyana cewar ta tsaya tsayin daka lallai lallai sai Jurgen Klopp ɗin shi da kansa ya ɗauki taku na farko domin ganin cewar ya gwada masa sha'awarsa na ganin yana son aikin horas da 'yan wasan Real Madrid. Shi ko ba ruwansa, ya ce in ta ruwa rijiya, duk inda ya tsinci kansa a ƙarshen kakan kasuwar musanyar 'yan wasa wannan duk ba damuwarsa ba ne. Toni Kroos ɗan wasan ƙungiyar ta Real Madrid yanzu an bayyana cewar shine mutumin da ya dage yana ƙoƙarin gamsar da mai horaswa Jurgen Klopp ya bar RB Salzburg da RB Leipzig duka ya zo ya karɓi aiki na horas da 'yan wasan Real Madrid domin ganin cewar sun yi aiki tare gabaki ɗayansu a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato menene sunansu ƙungiyar ta Real Madrid. An bayyana cewar Madrid ta riƙe wuta saboda tana so ta samu tabbacin wane ne mai horaswanta kafin ma wato a fara gasar cin kofin duniya gabaki ɗaya. Abin da ya kamata kenan, musamman yanzu da kake ƙoƙarin sake farfaɗo da tawagarka, to kana buƙatar ka san wane ne mai horaswanka kafin a kammala kakan wasa ko kafin a tunkari gasar cin kofin duniya. Ƙwarai kuwa.
Amma ni na gaya maka 2026 muke, ka ajiye Mourinho a gefe da Allah, ka nemi mai horaswa. Jurgen Klopp ɗin shine wanda ya dace, amma ni waɗannan 'yan wasan Madrid ɗin ne dukansu abin tsoro ne in gaya ma. Wallahi dukansu ban cire maka kowa ba, abin tsoro ne su. Kowa yana da irin abin da yake so, yana da irin zafin kan da yake cikin kansa, yana da irin wato wani ɗabi'a wanda ɗabi'a ne gaba ɗaya da ba shi da kyau, saboda yana ganin cewar shi sarki ne mai zaman kansa kuma sai an masa abin da yake so a koda yaushe. Dukansu haka suke, ban cire maka kowa ba, hatta Mbappe na da kullun nake ba, wallahi duk haka suke. Shi ma Mbappe yanzu ba ga bayanai da suke ta fitowa ba tsakaninsa da Arbeloa, duk tashin hankali ne. Eh, Arbeloa yana faɗa yana faɗa, shi ma yana ganin cewar duk su suka ja abin da ya faru, yana tunkaran wasu 'yan wasa yana gaya musu maganganu. To duk menene ka haka? Duk Madrid ne duk suka shimfiɗa wannan me ake cewa wannan damar wa kowa ya zo shuka tsiyar da ya ga dama. Tunda har Vini ya ce a zaɓa tsakanin ko shi ko Xabi Alonso, aka zaɓi shi aka bar Alonso ya tafi, to an buɗe ƙofan ai. An gwada musu kowa fa yayi abin da ya ga dama. Ku kuke kawo mana kuɗaɗen shiga, ku kuke sayar mana da riguna, don haka babu yanda muka iya, haka za mu ci gaba da haƙuri da ku. Shi yasa kowa ke ganin shi sarki ne, zai iya tunkarar duk wanda ya ga daman tunkara a tawagar Real Madrid ɗin, ya masa abin da ya ga dama a lokacin da yake so. Kuma ba gina tawaga haka, ko a gidan giya akwai babba. Ƙwarai kuwa, ko a gidan giya akwai babba. To dole ne sai an saka abu mataki bayan mataki, ka san cewar wane a gaban ka yake, kuma ka karrama ɗan uwanka wanda kuke aiki tare in har ana son a samu cigaba. Ƙwallo tana mugun buƙatar haɗin kai, na gaya maka. Ba ƙaramin haɗin kai ake so ba ƙwallo. Ana buƙatar haɗin kai wuce tunaninka, saboda akwai lokacin da za a zo haɗin kanku nan shine abin da zai taimake ku a wasanni. Saboda ka sani akwai lokacin da za a zo lissafi ya kwaɓe, Federico Valverde za a samu ƙofar da ta buɗe ta ɓangaren sa, to dole na buƙatar tallafin sauran 'yan wasan da suke kusa da shi domin ganin cewa sun zo sun cike wannan wurin. Kaga za su yi ƙwallo domin su cike abin da ɗan wasa Federico Valverde ya bari kenan. Kaga an buga ɗan wasa Federico Valverde ƙwallo, kaga 'yan wasan sun buga ɗan uwansu ƙwallo kenan. To shine wannan haɗakan da ake buƙata da mu'amala mai kyau a tsakani. To amma bari mu jira mu gani. Eh, abin da saura tun da gasar cin kofin duniya ma da ɗan saura kaɗan ko shakka babu. Amma muna ƙoƙarin ƙarƙare shirin ƙwarai ko da gaske. Mu ƙarƙare ta a birnin Barcelona a daidai wannan gaɓar. Ka san wani abun mamaki ne? A gasar cin kofin zakarun nan ba, wasan farko da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern da PSG suka buga, dukansu sun haɗa manyan damarmaki guda takwas ne a wannan wasan gaba ɗaya. To a wannan wasan sun zura ƙwallo tara. Ƙwallo tara suka zura a manyan damarmaki takwas da suka haɗa. Kaga akwai ƙwallo guda ɗaya da ana iya cewar ma ta zo ne ba daga wannan manyan babban daman ba, duk da dama ba kowane babban dama ba ne ake amfani da shi ba ƙwarai da gaske. Barcelona a karawanta da Atletico Madrid ta haɗa manyan damarmaki guda bakwai, amma ƙwallo biyu kacal ta zira. Abin akwai abin mamaki a ciki. Wala ƙwallo biyu kacal suka zira, wanda hakan ya nuna maka su ma Barcelona rashi da suke fama da shi a halin yanzu na lamba tara na gani in faɗa, wanda zai dinga amfani da waɗannan damarmakin ta hanyar da ya dace. Kuma a wannan lokacin kada ka manta Rufa'i baya nan. Rufa'i baya nan, ka sani Rufa'i ba ruwansa. Rufa'i a irin waɗannan lokutan yake zagewa ya taka muhimmiyar rawa ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ƙwarai kuwa. To shi yasa yanzu dole ne hankali zai karkata a kasuwar musanyar 'yan wasa inganta gurbin lamba tara. Ka sani Alvarez shine ainihin mutumin da suke son saya. To idan Alvarez bai yi ba, yanzu an bayyana cewar hankalin Barcelona yana ƙoƙarin karkata kan ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Joao Pedro, kamar yadda rahotanni suka bayyana. Yace to fa Pedro ma iya ƙwallo gaskiya, amma ba maganar wanda ya iya ƙwallo ake halin yanzu ba, mutumin da zai zarka Barcelona ai da kun je kun siyo Kane tuntuni, wallahi tallahi Kane daga Tottenham za a muku arha ruɓu-ruɓu, tunda ai ba ƙasar Ingila ba ne. Kuma za ku ce ba ku da kuɗi, shi kuma Kane ce daga in ba Barcelona ba sai rijiya. Duk da lokacin Kane tabbas ɗan wasa ne wanda yake kan ganiyarsa, shi ma Lewandowski yana kan ganiyarsa a wannan lokacin. Yanzu ka kalli ƙwallo da Kane yake bugawa kan bala'in nan, maye kenan. Wallahi na ga maka maye ne. To mai horaswa Hansi Flick, wanda shi ne mutumin da ake sa ran cewa zai inganta tawagar Barcelona, zai kawo mata ƙarshen gwagwarmayarta na maganar lashe gasar cin kofin zakaru. Shi ne mutumin da aka tabbatar da cewa ya riga ya kammala ƙulla yarjejeniya na maganar sabunta kwantiraginsa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ya riga ya amince da wannan yarjejeniya tun ma kafin su buga da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, kamar yadda bayanai suka tabbatar. A gasar zakaru ba tun kafin lokacin ya riga ya ƙulla yarjejeniyar da duk ake buƙata domin ganin cewar ya ci gaba da zama a sansanin Barcelona a kakan wasa mai zuwa. Bayanin kenan, yanzu jira kawai ake yi.
Barcelona ta lashe gasar cin kofin La Liga a hukumance, sai ya rantaba hannu akan wannan kontragi. Mu karɓi hotuna kawai na cewar ya rantaba hannu ya ci gaba da zama a cikin sansanin Barcelona har zuwa akalla nan da kakan wasa 2 masu zuwa, kamar yadda bayanan suka tabbatar. Abin da ya bani mamaki shine kakan da ta gabata Barcelona maki 88 suka samu a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Yanzu haka suna da maki 85 daga wasannin da suka fafata, kuma akwai kwanton wasa 5 yanzu haka da suka rage. Barcelona tana dakon su a daidai wannan gabar, wanda tana da damar inganta yawan makin da ta samu kenan a daidai wannan lokaci. Tana da dama mai kyau na ganin sun wuce in har suka samu nasara ma a ƙarshen wannan makon kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Osasuna, to wannan zai ba su dama su inganta wannan makin su zo kan kankan da yawan makin da suka samu a kakar da ta gabata da kuma sauran wasa huɗu da yake hannunsu. Nace gaskiya wannan ci gaba ne, ƙwarai kuwa ci gaba ne ba ƙarƙa. Flick yana ƙoƙari ba, wallahi na ga maka. Kuma a hakan euro miliyan 88 kacal Hansi Flick ya taɓa kashewa a matsayinsa na mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, sai aro kawai nan da can. Barcelona kakan da ta gabata ƙwallo 39 aka zira mata a raga. Wannan kakar wasan an zira musu ƙwallo 30 da sauran wasanni guda 5. Wannan menene in ba ci gaba ba? Maganar gaskiya. Ato duk da ɓangaren zira ƙwallon tana iya sauyawa, kamar yadda shi ma maganar maki yake iya sauyawa, komai na iya sauyawa, amma dai a ce an zo wannan wurin da irin wannan tarihin da suke da shi, abu ne ba ƙaramin abu ba, abu ne mai matuƙar kyau ƙwarai da gaske ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ban ga laifinsu ba, Flick ya sabunta kwantiraginsa kawai. Na ji an ce shi bai taɓa rasa gasar cin kofin League ba ma a tarihinsa na horas da 'yan wasa. Nace to gaskiya Madrid sun gyara shirin sun haka ne kakan wasa mai zuwa. Gyaran shirin ma na musamman. Ƙwarai ku da gaske. Hukumar ƙungiyar wato ƙasar Sifaniya a daidai wannan lokaci, likitocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙungiyar ta ƙasar Sifaniya sun tabbatar da cewar babban damuwarsu a halin yanzu shine maganar raunin matashin ɗan wasa Lamine Yamal. Musamman tun baya da mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ta ƙasar Sifaniya Luis de la Fuente ya bayani. Ana maganar ya maganar ɗaukar Lamine Yamal zuwa gasar cin kofin duniya. Yake duk wannan ba zance ba ne na buga hankali. Dan kakar wance gasar cin kofin Euro da ta gabata sun ɗauki Dani Olmo da rauni sun tafi da shi, ya murmure, kuma daga baya ya zo ya zama ɗan wasa mai mahimmanci ga tawagar ƙungiyar, ya fi kowa zura ƙwallo tare da cire musu ƙwallo a kan layi da ta tabbatar da cewa sun lashe gasar cin kofin Euro gabaki ɗaya. Yace to don haka ɗaukan Lamine Yamal ko da rauni ko ba rauni sai an tafi da shi. To yanzu su ɓangaren likitocin ƙungiyar lissafin su shine Yamal ya rasa wasan farko na gasar cin kofin duniya. Idan ya murmure sai da a ci gaba da tafiya da shi, saboda suna sara suna duba bakin gatari. Ƙwarai kuwa, dan sun san wannan raunin da yake ɗauke da shi akwai kasada mai ɗumi a kanta, wanda idan har kai kasadar bata kai maka yadda ya kamata ba, tabbas yana iya dawowa sabuwar raunin ma gabaki ɗaya, musamman wa 'yan wasa yara wanda suke ƙoƙarin farfaɗowa, suke ƙoƙarin gina kansu a duniyar ƙwallon ƙafa. Ko shakka babu, to ana iya samun koma baya cikin ƙanƙanin lokaci. Yasa suke wannan nazarin na cewar babu maganar kasada, a lallaɓa abin a hankali a hankali, a lissafa a gani, babu sauri. In ya murmure sai a bashi dama ya ci gaba da taka wasanni, in bai murmure ba sai a ƙyale shi. A duk lokacin da ya samu cikakkiyar sauƙin da zai iya taka wasa sai a ƙyale shi ya dawo fagen daga ya ci gaba da murza wasanni, musamman wa ita ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Spaniya, wanda yanzu haka su ne suke buƙatar yaron ya kasance ya samu cikakkiyar lafiya saboda gasar cin kofin duniyar da ke tafe a ƙarshen kakar wasa ta bana. Akwai sauran rikici, akwai sauran rikici, amma ba damuwa. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance wa matashin ɗan wasa Lamine Yamal na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Ka san rauni shegen abu ne, rauni ne abu ne mai haɗari ina ga maka, musamman ma waɗannan yara-yaran da suke tasowa, ko shakka babu. Ƙwarai kuwa, shi yasa dole a lallaɓa al'amarin gabaki ɗaya a hankali, amma dai ba sa kan sun haƙura yanzu. Kaga Rufai ya dawo ai, sai a je zuwa kawai. Za ku iya lallaɓa da shi ku kammala lashe gasar cin kofin La Ligar ku, shikenan ku tattara naku ya naku ku jira kakan wasa mai zuwa kawai. A lokacin kuma yaron naku ma gwarzon da kuke ji da shi ya dawo, Lamine Yamal zai ci gaba da taka wasanni ƙwarai da gaske ta hanyar da ya dace. Kai a daidai wannan gabar na ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A kodayaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.